Amma dai ina jin harbin, to sai ni an gane cewa lalle an ga masallacin ne, sai na kira lambar shi mahaifin na. Sai kawai sai ɗaya daga cikin ɓarayin sai ya ɗauka, sai na ce mai ina mai waya, sai ya ce ga yana hannu. Sunana Bilaminu Kasimu. Kuma ni haifaffen Birnin Yero.
A Malam Bilaminu, Birnin Yero a wace ƙaramar hukuma ne a jihar Zamfara?
Ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ce.
Me ya faru a garin jiya da dare?
Eh, jiya dai misalin ƙarfe 7:30 na dare hakan ga lokacin an fara sallar isha'i. Lokacin an dayar da sallah, ana sallah, an yi raka'a biyu, za a zanna zaman tafiya. To sai ga wani ɗan yaro ya zo yana cewa 'yan cikin masallaci ɓarayi ɓarayi. To kawai limamin da ka ba da sallah sai ya ƙoƙarin kashe gwalaf hakan ga.
Haka.
To bayan ya kashe gwalaf, ɗaya daga cikin ɓarayin sai ɗaya ya shiga cikin masallacin sai ya yi halbi. Wannan halbin da ya yi kawai sai mutane ko yana ta neman hanyar da zai fita.
Kamar ya yi harbi ne don ya ainihin tsorata mutane ko dai ya harbi mutane ne?
A'a, bai harbi mutane ba ciki, ya harbi ne na a ji tsoro.
Haka.
Na kowa ya tsaya hakan. To shi ne dai daga ciki wasu na kukkutsa dai sun ka fita wata ƙohohi sun ka fita.
Haka.
Daga cikin masallacin dai sun tai da mutum takwas. Bayan sun hita kuma da ƙarshe sai da yake sun shigo da yawa ne gaskiya.
Haka su ɓarayin.
Akwai wata shiya can, eh, ɓarayin ba, akwai wata shiya can Baici. Muna Baici. Kuma sun tai can sun ɗibi mata, za su kai mace tara. Sa'annan da namiji guda, sa'annan kuma akwai wani shi kuma yana cikin shago ne, yana ganin su sai ya ƙoƙarin hitowa. To ko da ya gansu da yawa ba yadda zai yi, sai ya koma cikin shagon, shi kuma kawai sai suka halbe shi cikin shagon suka bar shi nan.
Duka-duka mutane nawa suka kwashe kuma mutane nawa ne suka hallaka?
To gaskiya sun kai da mutum ƙwara 20. Mutum ɗaya ne wanda suka halaka.
To a baya ga su mutanen da suka kwashe, kamar sun yi wata ɓarna, al'ada su ce su kunna wuta haka ko kuma su kwashi abinci ko dabbobi, me suka yi bayan haka?
Eh, to daman so da yawa su in sun shigo dai suna irin iban bisashe, kaji da sauran irin tumaki da abun ga hakan. Wanga karon dai ne kawai sun ka shigo dai sun ka ibi mutane hakan ga da yawa. Amma dai su da yawa dai in sun shigo dai za su anshi abubuwan da aga mutane ko bisashe ko wani abu wanda ya danganci haka. Amma dai wanga kawai mutane sun ka ɗiba kawai sun ka
Kamar kai lokacin da abin ya faru kana ina?
Ni lokacin ni ma ina masallaci, amma kuma ɗayan wani masallacin ba wannan
Ba wanda suka shiga ba.
Awo, amma dai ina jin harbin, to sai ni an gane cewa lalle an ga masallacin ne, sai na kira lambar shi mahaifin na. Sai kawai sai ɗaya daga cikin ɓarayin sai ya ɗauka, sai na ce mai ina mai waya, sai ya ce ga yana hannu. Kuma na yi ƙoƙarin kiran wani, shi kuma yayana ne, PA ne na chairman. Sai namba ta shi ma ɗaya daga cikin namba sai ɓarayin ya ɗauka, sai ya ce shi ma yana hannu. To da nan kuma sai ban ma ƙara kiran wata namba ba, sai dai kawai muka taho mun ka tunkaro masallacin, ko da muka tahowa sun riga sun wuce da su, ba kowa cikin masallacin hakan. Da ƙarshe muna nan wurin sai ga jami'an tsaro suka zo suka ce mu gwada musu inda suka hau. Mun ka gwada musu, suka ce to ba ta iya hawa wurin, sai dai kuma gayyazan su hita su tafi ƙasa, kuma yanzu sun yi kwanton ɓauna suna iya su harbe su, ba su san da su ba.
Su ɓarayin sun zo a ƙafa ne ko sun zo kan babura?
Eh, to mu dai cikin garinmu a ƙafa suka shigo, amma mai yawanci sun za su ajiye mashinan su can gehen gari. In na so dai in sun ebi mutanen za su je can ga mashinan sai su aza su su wuce da su.
Haka. Shin takamaimai ku yankin nan naku ko garin nan na a Birnin Yero, shin akwai wani rashin jituwa tsakaninku da su, ko kuma saboda wani lokaci sukan iya kawo hare-hare haka na ɗaukar fansa ko kuma wani abu mai kama da haka nan? Kuna da wata tsama tsakaninku da su?
Mu ba mu da wata tsama da su, saboda gaskiya munan ne ma duk kawai yankin Shinkafi Local Government gaba ɗaya akwai an yi lokacin da babu inda Hillani ma ka shigowa. Amma mu kaga suna shigowa saboda muna da su, kuma wasu suna ma da gidaje nan cikin gari.
Su Fulani?
Babu ba su Fulanin, ba mu da wata tsama da su gaskiya.
To yanzu yaya hali yake a cikin garin na Birnin Yero yanzu haka?
To yanzu hali gaskiya nan ne mutane ga sunan ana ta zirga-zirga zuwa jaje. Yanzu ma nan da ka ji yaya ga wasu ne ka tahowa irin jaje hakan ga da irin taya mutane dai jaje hakan ga. Yanzu gari ga nan dai gaskiya ya rikici saboda ko ina sun taɓa cikin garin.
Eh, ka ce jami'an tsaro sun zo lokacin da abu ya faru, a garin babu jami'an tsaro dama ne kwata-kwata?
Gaskiya ba mu da jami'an tsaro. Ina ganin kuma duk yankin Shinkafi Local Government gaskiya dai garuruwan da bakin titi mun raɗe an ba mu da jami'an tsaro haka.
Bayan su jami'an tsaron sun zo sun nuna kamar ba za su iya zuwa ba tunda motar su ba za ta hau ba, koma suka yi, babu wani abu da suka yi kenan?
Eh, gaskiya ba wani abu da suka yi dai. Sun zo can suka ce bari su kai su ga wancan wanda aka harba. Kuma sun je can wurin sun daɗe ƙwarai da gaske wurin, daga ƙarshe suka wuce suka ce sai da safe za su dawo.
To yanzu babu wasu ƙarin jami'an tsaro kenan da suke yankin?
Wanga tsari kuma Allah ya yi Da su honorable.
Gaskiya babu.
To Allah Ubangiji ya kawo sauƙi.
To Allah shi masa mahita, Allah shi kara gaba.
Allah ya kawo musu mafita. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To ya daidai.
Adalla.